Laifina Ne, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ice na ga ta ɗauko tayo kaina da shi. Ni kuwa daman na san haka za ta faru. Raina kawai nake jira ya fita. Kawai sai na ji ta fara zabga min iccen tana surutai har da faɗin, babu ita babu ni. Dole sai na canza uwa. Ni kam zafin bugun da take yi min da icce ya ishe ni. Cikin ƙarfin hali na yunƙura da niyyar in tashi, sai ta ɗauko wani iccen ta ƙara buga min a kai. Tuni na koma ƙasa, ina ganin jiri. Cikin ƙarfin hali na ce, "Don Allah mamanmu ki yafe min." Duk da haka, mama bata saurare ni ba, sai da ta gaji da dukana sannan ta ƙyale ni. Bayan ta ƙyale ni kuma, ta ce in tashi in tattara kayana in bar mata gidanta. Ba ta son ganina, ta tsane ni. Hankalina ya tashi. Na je gabanta na durƙusa na ce mata, "Mama, babu inda zan je da ya fi nan, ki rufa min asiri ki bar ni in zauna da ke. Wallahi daga nan ban san inda zan je ba." Mari ta kifa min sannan ta ce, "Wallahi Fatima sai kin bar gidan nan. Sannan kuma idan kika je wajen dangina ko dangin babanku, Allah ya isa ban yafe miki ba. Ki je can ki ƙarata." Kuka nake yi sosai ina faɗin, "Mama ki kashe ni in huta. Wallahi rayuwata ta yi muni da yawa." Kawai sai na ga mama ta ɗauko icce tana ƙara dukana da shi tana faɗin, idan na ƙara minti 2 cikin gidan nan sai ta tsine min albarka. Ko hijabi ban sa ba. Mama ta kore ni gidanta da icce tana faɗin, idan na je gidan danginta ko dangin babanmu bata yafe min ba. Haka na yi tsaye ƙofar gidanmu ina kuka, saboda ba zan iya matsawa ko ina ba don babu hijabi a jikina. Ina nan tsaye sai ga Aisha ta fito cikin gidanmu tana kuka. Ina ganin ta na yi saurin kiranta na ce ta ɗauko min hijabi na. Bata daɗe ba sai ga ta ta dawo riƙe da hijabi na da wayata. Sai na tambaye ta na ce mata, "Ya aka yi kika ɗauko? Ai na zaci mamanmu ba za ta bar ki ba." Ji na yi ƙanwata ta ce, "Ai lokacin da na ɗauko miki, mamanmu ba ta gani ba saboda kuka take yi, bata ma san na shigo ɗakin ba." Kuka na ƙara fashewa da shi na ce, "To ke me yasa kike kukan?" Ji na yi ta ce, "Saboda irin dukan da mama take yi miki yasa nake kuka, kuma na ga ta kore ki daga gidanmu, kuma na ga duk kuna kuka. Anti yanzu ba zan sake ganin ki ba kenan?" Kukan da na yi ba zai misaltu ba, saboda mun shaƙu da Aisha sosai ko a cikin ƙannena. Na yi tunanin in gudu da Aisha, sai kuma na yi tunanin kar in lalata mata rayuwa. Shi ya sa na fasa, na ce ta koma gida. Na ce idan ta yi sallah ta rinƙa yi min addu'a. Aisha kam kuka take yi sosai. Ni ma ina kuka. Ina kallo Aisha ta juya zuwa gidansu. Don yanzu ba gidanmu ba ne, tunda mama ta fidda ni a ciki. Gabas na kalla, na kalli kudu da yamma. Na rasa hanyar da zan bi. Cikin ƙarfin hali, na ce bari in bi gabas in gani. Gabas na bi, na miƙe sosai, ban sha kwana ko guda ba. Ina cikin tafiya har na kawo Lalan. Amma fa na gaji sosai, don zuwa yanzu yunwa nake ji sosai. Ga jiri ina gani. Sannan duk jikina ciwo yake yi min. Kuma ga shi dare ya yi, don yanzu ƙarfe 8 na dare. Ga shi kuma ban san inda zan je ba. Babban ƙalubale ga iyaye, don Allah duk abin da yaranku suka yi muku, kada ku kore su daga gida. Hakan babbar illa ce. An sani akwai ciwo, amma ku yi haƙuri, kar ku kori yaranku daga gida. Bakin titi na tsaya ina tarar mota, duk da cewa ban san inda zan je ba. Abin da ya sa zan shiga mota saboda na gaji ne, kuma jiri nake gani. Wata mota na gani ta fito daga Gusau, ban san inda za ta je ba, na yi saurin tsayar da ita. Sai da na shiga motar sai na tuna cewa ba ni da cikakken kuɗi a purse ɗina. Dubawa na yi na ga 300 ne. Muna cikin tafiya ko Damɓa ba mu kai ba, sai wata mata ta tsayar da motarmu. Bayan ta shiga sai na ji ta ce, "Nawa za ka kai ni Tsafe?" Kawai sai na ji mai motar ya ce 250. Sai na ji ta ce, "Allah ya kai mu lafiya."
Direba ya jiyo gare ni ya ce, "Ke ina za a sauke ki? Don gaskiya iyakar mu Funtuwa, daga Funtuwa za mu tsaya." Kawai sai na ji bakina ya ce, "Ni ma Tsafe zan sauka." Dalili kuwa, saboda kuɗin wajena ba su da yawa, na zuwa Tsafe ne kawai. Ina fita daga gidanmu, ban tsaya ko ina ba sai wata tasha. Zuwa na yi, ina zuwa wajen wata mai abinci na je na samu. Dama ina jin yunwa saboda rabona da abinci har na manta. Ina zuwa na siya waina na zauna a cikin tashar, wajen wata rumfa na ci. Bayan na ci na ƙoshi, na biya ta cikin kuɗin da Dr. Sagir ya bani. Bayan na gama cin wainar, sai wani tunani ya faɗo min a rai, wato tunanin wajen zuwa. Shin yanzu ina zan je? Ban tsaya wani dogon tunani ba na tashi na je wajen inda motoci suke bin layi. Ina zuwa wajen, wata mota na leƙa, sai na ga motar saura mutum ɗaya. Hakan ya bani damar shiga motar, tare da cewa, "Direba, ni dai Kwatarkwashi zan je." Da sauri direba ya ce, "Ki yi sauri yanzu za mu tashi." Ai ko da sauri na shiga motar nan, take na bashi kuɗin shi, cikin kuɗin da Dr. Sagir ya bani, don ya bani kuɗin da yawa. Ina kallo mota ta tashi ta bar garin Gusau zuwa Kwatarkwashi. Ni kam zuciyata ba ta yi min daɗi ba, amma babu yanda zan yi. Dole in bar garin, duk da cewa ba nisa na yi sosai ba. Cikin ikon Allah muka sauka cikin garin Kwatarkwashi lafiya. A nan kuma sai na rasa yanda zan yi. Na rasa inda zan je, ga ni nan dai cikin tasha, amma ban san inda zan je ba. Wani tunani na yi, na ce ko zan kama ɗakin haya ne? Nan take zuciyata ta aminta da hakan. Ɗauko purse ɗina na yi don in ga kuɗin da suka rage min, ko zai ishe ni kama ɗaki? 8,000 na gani har da 200. Nan take na yanke shawarar kama ɗaki. Sai dai kuma abin tashin hankalin, ban san ta ina zan fara zuwa in yi maganar ɗakin ba, kuma ban san yadda ake kama ɗakin haya ba. Kuɗin ban sani ba zai ishe ni ko ba zai ishe ni ba. Oho, ina nan tsaye ina tunani, sai na ji wayana yana ringing. Dubawar da zan yi sai na ga Dr. Sagir ne. Da kamar ba zan ɗaga ba, sai wata zuciyar ta bani shawara in ɗaga wayar in ji me zai ce min. Ina ɗaga wayar sai na ji ya ce, "Tima na, ya kuka yi da mama? Ta yarda ki zauna da ita?" Kuka na fashe da shi, saboda na san ni da gidanmu har abada. Da sauri na ce mashi, "Allah ya isa tsakanina da kai, ka raba ni da budurcina, sannan ka yi min ciki, kuma kai ne sanadin korata daga gidanmu. Ba zan taɓa yafe maka ba." Ajiyar zuciya na ji ya yi, ni kuma na ci gaba da kukana, sai na ji ya ce, "Tima na, idan baki yafe min ba, wallahi Allah ba zai yafe min ba. Kuma ga ni nan zuwa gidan naku, zan kawo kaina wajen mama in faɗa mata matsayina a wajenki." Cikin kuka na ce mishi, "Wallahi ban yarda ka je gidanmu ba. Idan ka je, ka yi me? Ina son in ƙara ba wa mama haƙuri ne," in ji Dr. Sagir. Ni kam kuka nake yi. Daga ƙarshe ma na kashe wayar. Ya yi kira ya fi sau 10, amma na ƙi ɗagawa. Ashe muna gama waya da Dr. Sagir ya shiga cikin gidansu, ya ɗauko key ɗin motar shi, Dad ɗin shi ya kalle shi ya ce, "Son, ina za ka je? Ka ga jikinka babu ƙwari." Juyawa ya yi ya kalli Dad ɗin shi ya ce, "Dad, zan je wani guri ne, ba daɗewa zan yi ba." Yana gama faɗan hakan ya yi ficewar shi, ba tare da ya ji abin da Dad ɗin shi zai ce ba. Dr. Sagir yana fita daga gidansu bai tsaya ko ina ba, sai gidan su Fatima. Wani gurin ya samu ya yi fakin, sannan ya fito. Kai tsaye ya shiga gidan su Fatima, yana addu'a Allah ya sa ya yi nasarar shawo kan maman Fatima, ta yarda Fatima ta dawo, don ya san idan ya yi haka, Fatima za ta kasance cikin farin ciki, kuma zai wanke ko da rabin laifin shi ne wajen Fatima. Duk da cewa bai san kan gidan ba, amma hakan bai hana shi gane ɗakin mamanmu ba da taimakon Aisha. Yana shiga ɗakin tare da sallama. Mamanmu ta amsa sallamar ciki-ciki, ba tare da ta kalli ko waye ba.
Har gaban mamanmu Dr. Sagir ya je ya tsugunna, ya riƙe wa mamanmu hannuwanta ya ce, "Mamanmu, don Allah ki yarda yanzu in je in dawo da Fatima ta ci gaba da zama nan gida." Da sauri mamanmu ta kalli Dr. Sagir, bata gane shi ba, saboda akwai bandeji a fuskar shi inda ya ji ciwo wajen accident ɗin da ya yi. Da sauri mamanmu ta ƙwace hannunta ta nuna Dr. Sagir da yatsa ta ce, "Ta turo ka nan ne don ka nema mata afuwa? To ka je ka faɗa mata, babu afuwa tsakanina da ita." Dr. Sagir ya ce, "Mama, shin idan kika kori Fatima kin san inda za ta je yanzu? Ko kuma yanzu kin san inda take? Shin kina da tabbacin hakan zai sa ta gyara laifin da ta yi? Wallahi korar Fatima a yanzu shine zai sa rayuwarta taɓarɓarewa." Hannu mamanmu ta sa ta wanke Dr. Sagir da kyakkyawan mari har guda biyu. Sannan ta ce ya fita ya bar mata gida, kar ya ƙara dawowa, har da cewa wataƙila shi ne ya lalata mata Fatima. Shi kam Dr. Sagir ganin yadda maman Fatima take faɗa, idanuwanta sun rufe, sai bai ƙara cewa komai ba. Haka ya fita gidan ran shi a ɓace, yana mai tausayin Fatima yanda mama take da zafi, babu alamun za ta sauka daga fushin da take yi. Ya daɗe cikin mota yana tunanin yadda rayuwar Fatima za ta kasance. A ran shi ya ce, "Fatima, ni ne namiji na farko da ya fara kusantar ki a matsayin 'ya mace, kuma ni ne na saka maki baƙin cikin da kike a yanzu. Lallai ba zan bari baƙin cikina ya kashe ki ba. Dole sai na kai ki gidanmu." Ni kam, tunda muka gama waya da Dr. Sagir na shiga cikin gari. Kusan duk wanda na gani sai na tambaye shi inda zan samu ɗaki. Hankalina ya tashi, ganin magariba ta yi, gashi har yanzu ban samu ɗakin ba. Duk inda aka yi min kwatance na je, sai in ga akwai mutane a ciki. Dr. Sagir kuwa, kiran da ya yi min babu iyaka, har na gaji na kashe wayar. Wani mutum na gani tsaye, ai ko na yi saurin zuwa wajen shi. Na ce mishi, don Allah ya taimaka min ya kai ni wani gidan hayan, ina son in kama ɗaki. Tun ɗazu nake nema ban samu ba. Na roƙe shi har da kukana. Mutumin ya kalle ni ya ce, "In dai ɗaki kike nema, to kin samu. Ki zo mu je in kai ki ki ga inda ya yi miki." Cikin murna na ce, "Ni ba ni da matsala, duk yanda yake, ya yi min." Sai da muka yi tafiya sosai sannan na ga mun shiga wani gida. Ɗakuna 10 ne, haka ya kai ni ɗaya daga cikin ɗakunan gidan. Ya ce in shigo in gani idan ɗakin ya yi min. Ni kuma ban kawo komai a raina ba na shiga ɗakin. Ina shiga sai na ce mishi, nawa zan ba da kuɗin ɗakin? Ji na yi ya ce, "Ai ke ba sai kin ba da ko sisi ba. Fata na dai ki amince da ni, ki rinƙa biya min buƙatata." Gabana ya faɗi na ce, "Ban gane me kake nufi ba." Dariya ya yi sosai ya ce, "Sai ka ce ba 'yar duniya ba? Ke ma kin san yanzu ba a taimakon banza. Nan da kike gani, ɗakina ne, ni na kama shi. So, na baki ki zauna sai mu rinƙa kwana tare, kina ɗebe min kewa." Tuni na fara hawaye ina girgiza kaina na ce mishi, "Ni ba 'yar iska ba ce, kuma ba na buƙatar taimakon. Don haka ka bani hanya in wuce." Maimakon ya bani hanya in wuce, sai gani na yi yana ƙoƙarin zuwa inda nake, tare da ware hannuwa. Da sauri na ture shi gefe. Allah ya bani sa'a. Da gudu na bar gidan. Abin tashin hankali, sai gani na yi ya biyo ni a guje. Ni ko na ari na kare, sai gudu nake. Gashi anguwar babu mutane sosai. Allah ya taimake ni kuwa, na yi nisa da shi sosai. Don zuwa yanzu ko ganin shi ba na yi. Amma duk da haka gabana bai daina faɗuwa ba. Kuma tafiya nake bana ganin gabana, saboda wajen akwai duhu sosai. Don haka na ɗauko wayana na kunna, don in rinƙa ganin haske. Ban daɗe da kunnawa ba, sai ga kiran Dr. Sagir ya shigo. Ai ko cikin sauri na ɗauki wayar na fashe da kuka. Ina jin yana tambaya ta lafiya nake kuka? Me ya faru? Saboda ya ji numfashina sama-sama. Saboda gudun da na yi. Tambaya ta ya ƙara yi, wai ina ina?
To masu sauraro.